Wal hamira, ya samar muku da jakuna, litarkabuha, don ku hausu, wa zinatan, kuma don ku rinka ado da su. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, bayan waɗannan ma yana halittar abin da ku ba ku sani ba. Waɗannan ayoyi su ne jerin ni'ima ta huɗu daga cikin ni'imomi da Allah ya jera mana a farkon wannan sura. Idan ba ku manta ba, ni'imar farko ita ce ta saukar da wahayi, yunazzilul mala'ikata birruh. Ni'ima ta biyu ita ce halittar ku ku kanku bil, ita ce halittar sama da ƙasa, khalaqas samawati wal arda bil haqq. Ni'ima ta uku ita ce halittar ku ku bil adama, wal insa khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Yanzu Allah ya jera waɗannan guda uku, to sai Allah ya kawo ni'ima ta huɗu, ita ce ni'imar abin da ɗan adam ke rayuwa da shi, wanda lalurar rayuwarsa inda babu wannan rayuwar ba za ta yi ba. Idan kuka lura, jerin ni'imomin, gwargwadon muhimmancin kowace ni'ima, gwargwadon inda za a ajiye ta a gurbinta. Sai Allah ya kawo wani ɓangare na nau'in abinci wanda inda ba da abinci ba ɗan adam ba zai rayu ba. Kuma sai Allah ya kawo ba abinci kaɗai ba irin na tsirrai, sai kawo abin da yana yin abincin kuma yana yin sauran abubuwa na amfani na ɗaya daga cikin manya-manyan bukatun ɗan adam. Daga cikin manya-manyan bukatun ɗan adam akwai abin da zai ci, akwai suturarsa, akwai kuma wurin kwanansa, sai kuma samun motsawa daga nan zuwa can. Dabbobi suna yin dukkan waɗannan. Inda Allah ya kawo tsirrai da abin da muke ci ta hanyar abinci irin mai ƙwaya, iya amfaninsa shine nutrition kaɗai. Amma sai Allah ya kawo dabbobi, akwai waɗanda rayuwarsu ta abinci da dabbobi suka dogara, za su ci namansu su sha nononsu. Da dabbobi suka dogara wajen sama wa kansu tufafi, ɗaya daga cikin lalura kenan ta rayuwa. Da shi za su ɗauki fata da sufi na dabba su yi rigunan sanyi, su kuma yi barguna wanda da shi za su lulluɓa, shine lakum fiha dif'un. Sannan gidajensu ma da fatun dabbobi suke yi, musamman waɗanda suke rayuwa a karkara ko makiyayan da suke tashi a nan su koma can, da wannan fatun suke yin gida. Kamar yadda Allah ce wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Sai zama dukkan lalurar rayuwa tana cikin waɗannan dabbobin. To gashi kuma litarkabuha, ga kuma hawa, kai ka yi buƙatar ka, wa tahmilu asqalakum, kuma ta ɗauka maka kayanka ta kai maka duk inda zaka je. Shi yasa Allah ya kawo su nan a mataki na huɗu cikin ni'imomi da Allah ya wa ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal an'ama khalaqaha. Al an'am wato su ne dabbobi da ake ce dabbobin ni'ima, su ne dabbobin gida. Ba kowace dabba ce take shiga cikin al'an'am ba. Dabbobin da suke shiga cikin al'an'am su ne dabbobi guda huɗu, mazansu da matansu. Su ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin suratul an'am ɗin. Wa min al'an'ami hamulatan wa farshan kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin thamaniyata azwaj. Sai Allah ce dabbobin nan kashi takwas ne, huɗu maza, huɗu mata. Min ad-da'n ithnayn, a ɓangaren wato min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, a ɓangaren tumakai kana da rago, kana da tinkiya, kaga biyu. Wa min al-ma'zi ithnayn, a ɓangaren awakai kana da akuya, kana da taure, kaga huɗu kenan. Sai Allah ce wa min al-ibli ithnayn, a ɓangaren raƙuma kana da mace taguwa, kana da namiji kuma raƙumi. Wa min al-baqar ithnayn, a ɓangaren shanu kana da sa, kana da kuma kana da saniya. Wannan shine nau'o'i guda takwas wanda in ka haɗa maza da mata, waɗannan su ake ce al'an'am. To.
To Allah ce wal an'ama khalaqaha lakum, ku tuna da ni'imar da Allah ya halicci dabbobi saboda ku. Abin da yasa har Allah zai nuna maka girman ni'imar ya halicci dabba saboda kai shine Allah ce ka dubi dabba mana yanda take. Afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khuliqat. Ka dubi dabba mana, ka dubi raƙumi yadda Allah ya halicce ta. Waɗannan dabbobi na gida suna da kamanceceniya da kai fa, amma sai Allah ya yi su domin ka, su kuma bai yi ka domin su ba. Allah kuma ya hore musu kai, ya hore maka su, kai kuma bai hore musu kai ba. Waɗannan dabbobin abin da ya bambanta mu da su kaɗai shine hankali. Amma in ban da wannan, bayin Allah ne suke muwa, bayin Allah ne. Allah ce suna tasbihi, suna gode masa. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har ma idan ranar Juma'a ta yi suna cikin firgici, suna tsammani yau ne tashin kiyama, sai sun ga gari ya waye an ci gaba da harkoki ba a yi ba kafin su sake. Kaga ashe bayin Allah ne. Sannan sai Allah ya yi su da fata da tsoka da ƙashi da jini, kai ma haka aka yi ka ai. Sannan Allah ya sa musu rai, su ma mala'ika da yake ɗaukar ransu kamar da yake ɗaukar naka. Sannan ya sa su ma haifuwarsu ake yi, su ma kuma da maniyi ne ake yi na namiji da mace. Ba ku da bambanci da su, iri ɗaya ne. Suna tafiya akan ƙafafu, kai ma kana tafiya akan naka. Sai dai su an dukar da su da kafar da hannun su taka ƙasa, kai kuma aka miƙar da kai fi ahsani taqwim. To kuma sai Allah ya halicci wasu daga cikin su sun fi ka ƙarfi, sun fi ka girman jiki, saboda su yi maka hidima, ba saboda su iya kare kansu idan zaka taɓa su ba. Sai Allah ya hore su gare ka, sai zama zaka dake su har su iya kuka, amma inda suna so su kashe ka ba za ka kwana ba, inda za su yi tutsu ba za ka zo kusa da su ba. Amma sai Allah ya hana su tutsun, sai Allah ya sa su ya hore su ta yadda za ka iya kiran dabba ta biyo ka, ka ce ta tafi ta tafi, ka dake ta ta kwanta, ka hau kanta ka ɗora kaya, ko ta ji zafi ba za ta yi magana ba, ko ta ji yunwa ba za ta ce tana jin yunwa ba, sai dai ka yi yadda ka ga dama. Ran da kuma ka so ta bar duniya ka yanka ta, kuma ka feɗe naman ka cinye. Haka Allah ya yi wa dabbobi ya ga dama, lakum, don ku. Wannan wata irin gata ce. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Galibi irin waɗannan ayoyi ɗan adam yana wuce su, shi baya ma la'akari da cewa wannan fa ba ƙaramar ni'ima bace da Allah ya masa. To sai Allah yake tuna masa, ya gaya masa, ka fa lura ka gani. To shine ma'anar wal an'ama khalaqaha lakum. Sai Allah ya faɗi wasu daga cikin amfanin da muke samu ga dabbobi. Allah ce fiha dif'un. Ko wannan lakum ɗin ka tsaya a kai ka ce wal an'ama khalaqaha lakum, bi ma'ana awjada al an'ama min ajlikum, saboda ku Allah ya halicce su. Ko kuma ya zama wal an'ama khalaqaha, dabbobin gida ma Allah ne ya halicce su, sai ya zama mansubun ne ala al-ishtigal. Wa khalaqal an'ama khalaqaha lakum, Allah ya halicci dabbobin gidan nan, ya halicce su. Sai Allah ya ce ku yi la'akari da me yasa aka halicce su, amfanin su naku ne. Lakum fiha dif'un, ɗaya daga cikin amfanin su shine suna samar da ɗumi don ku. Wannan gashin nasu su shine bargon su, shine rigar su, ku kuma za ku iya cirewa wani gashin ko wani sufin ya toho, ku ku ɗauka, kuma Allah bai hana ku ba, sai ku yi taku rigar. Lakum fiha dif'un, da su kuke samar da abubuwan da ke samar da ɗumi. Wa manafi'u, da sauran amfani iri-iri wanda ake samu daga dabbobi. Daga cikin wannan dabbobin kuke samun abin da za ku sha. Daga cikin wannan dabbobin kuke samun abin da za ku ci, wa min hata kulu. Daga wannan dabbobin kuke samun abin da za ku samu amfani na tattalin arziki, wa manafi'. Akwai wanda da waɗannan dabbobin ya dogara, ita ce sana'arsa, inda babu su to shi fa ya karye kenan. Kuma hanyar da kuke cin arzikinsu ta kowace irin fuska ne. Namansu Ai ka yi kiwon su ka sayar, ka dogara da wannan a matsayin hanya ta tattalin arzikinka. Ba kai kaɗai ba, akwai ƙasashe da da dabbobi suka dogara wajen tattalin arzikinsu. Waɗansu kiwon dabbobin a yi exporting ɗinsu, waɗansu kiwon dabbobin a yanka a sai da naman, waɗansu kiwon dabbobin a fitar da nonon da madarar, waɗansu kiwon dabbobin a fitar da mai da ke jikinsu, waɗansu kiwon dabbobin a fitar da fatun, saboda da su ɗan adam ke kujeru, da su ɗan adam ke takalma, da su ɗan adam ke riguna, da su ɗan adam ke jakkuna, da su ɗan adam ke yin abubuwa da yawa na amfani. Wa manafi'a, kai har abin da suke fitarwa na datti ma, kashinsu shi ma amfani ne ga ɗan adam, da shi ɗan adam yake taki. Sannan da jininsu da sauran waɗansu abubuwa kuma ake iya amfani da su wajen magunguna na rigakafi da magunguna ga ɗan adam. Baka a jiki kusan dukkan rayuwar ɗan adam sai Allah ya tattara ta don ta zama a jikin dabba. Shine khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun, kuma daga waɗannan dabbobin kuke ci. Allah ya ga mana amfani da dabbobi suke mana a surori da yawa na Alkur'ani. Wani wurin ya gaya mana irin wannan amfanin na abin da ya shafi cin namansu da yadda Allah ya hore mana su domin mu hau. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun. Allah ce mutane ba za su duba ba, anna khalaqna lahum, mu muka halitta domin su, mimma amilat aidina, aikin hannunmu ne ba aikin su ba ne. Yadda dabba ta ganka haka kai ma ka ganta, ba kai kai yota ba, ba ita ta yoka ba. Kowa daga cikin ku bawa ne na Allah, sai Allah ya ce kai ka bauta masa, su kuma su bauta maka. Ka huda hancinsu, ka je kai kaftu, ka ɗebi kaya a kansu, ka kai kasuwa. In sun gama aikinsu ka yanka ka cinye naman ko ka sai da su a haka. Allah ya ce fahum laha malikun, sai ya mallaka muku su, ba bana ku ba ne. Khalaqna, Allah ne ya halitta, mimma amilat aidina, da aikin hannunsa, kuma sai ce ta zama ta. Amma Allah sai sanya tsarin rayuwar a haka. Kuma waɗannan dabbobin ba a taɓa samun wani lokaci a tarihi da suka yi tawaye suka ce suna nema wa kansu ‘yanci ba, sai dai ɗan adam ya ce ya kamata a nema musu ‘yanci, saboda shi ne shugabansu. Kuma tun ranar da Allah ce ku duka, ba su taɓa miƙewa ba. Kuma tun ranar da Allah ce ku yi hidima wa ɗan adam, ba su taɓa saɓawa ba. Kuma sai Allah ya sanya musu wata irin albarka. Kana ganin su suna haihuwar ɗaya idan saniya ce, kuma sai an shekara. Kana ganin su suna haihuwar biyu idan akuya ce ko tinkiya. Amma sai ka ga sun cika gari, kullum ana ci ana yankawa, kullum ana fitarwa, kullum ana wasu suna mutuwa, amma kullum kana ganin su. Amma karnuka suna haihuwar sama da 10, amma ka nema a wata unguwar kaf ka kasa ganin ko ɗaya, saboda Allah ya sa musu albarka. Shine wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Shine kuma ma'anar Allah madaukakin sarki ya ce ya mallaka muku su, fahum laha malikun wa zallalnaha lakum, sai muka hore musu su. Faminha rakubuhum, akan wannan dabbobin suke hawa, wa minha ya'kulun, a ciki suke cin nama, wa lahum fiha manafi' wa masharib afala yashkurun. Allah ya ce wai har yanzu dan adam bai kai lokacin da zai gode wa Allah da ya masa wannan ba. Wani wurin Allah ya gaya mana amfanin da suke yi na samar da riguna, da samar da gidaje, da samar da abubuwan amfani na yau da kullum, duka daga waɗannan dabbobin. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Allah ya ce akwai abun lura, akwai abun ɗaukar izina ga duk wanda ke da imani da hankali, ya yi la'akari da yadda dabbobi suke. Nusqikum mimma fi butuniha, Nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan. Ka dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ke samar da nono, madara.
Ba wanda zai iya wannan. To amma in ma kace zaka gwada, to ka tabbatar zaka wahala saboda wanda yake da dabba, illa bi shiqqil anfus. Sai Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Hakika Ubangijinku mai tausayi ne, mai jin kai. Wato abin da nake so ku gane a nan, bayan Allah ya ce ra'uf, ar-ra'uf shine zurrafa. Shi ar-ra'uf akhassu min ar-rahim wa min ar-rahman. An ce Allah ra'uf ne, to ya shine mai tausasawa sama da tausasawa da ta yi sama da mai tausayi. An fahimta ko? Akwai ar-rahma wadda a cikinta ake istiqaqin ar-rahman, ita ce mai faɗi. Akwai ar-rahma wadda daga cikinta ake cire ar-rahim, ita ce tsukakkiya. To akwai kuma ar-ra'uf, shine zurrafa, shine wacce kuma wanda ya ƙara tsukewa, shine tausasawa bayan tausayi. Akwai wanda kana jin tausayin sa amma ba dole ka tausasa masa ba. Domin jin kai da tausayi da tausasawa, waɗannan abubuwan guda uku su ne ma'anar ar-rahman da ar-rahim da kuma ar-ra'uf. To sai Allah ce Ubangijinku shine ra'uf, wanda ya kai makura wajen taushin hali, shine kuma rahim, wanda ya kai gaya wajen tausayi, sannan shine kuma ar-rahman, wanda yake jin kan kowa da kowa. To daga cikin tausayi na ɗan adam na Ubangiji, yanzu don Allah, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam da shi da ‘ya'yansa, tun daga lokacin Allah ya fara ba su dabbobi. Yanzu an taɓa samun wani lokaci da ɗan adam ya yi tunanin cewa ya kamata fa in samu wani abin da zai riƙa ɗaukan mun kaya, ya kamata in samu wata halittar da zan riƙa ci mai kama da ni, ya kamata in samu halittar da za ta rinka bani nono. Sai ya yi addu'a ya roƙi Allah kafin Allah ya bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya san ɗan adam yana buƙata, sai kawai ɗan adam ya zo ya samu a halicce a cikin duniya. Yadda aka shigo da shi haka aka shigo da waɗannan dabbobin, kuma dabbobin suna yi masa aiki ba tare da sun taɓa gajiyawa ko kuma sun taɓa yi masa tutsu ba. Wannan shi yasa Allah ya ce inna rabbakum la ra'ufur rahim.
Idan zan kusanto da ma'anar abin da nake nufi, ku fahimta sosai. Babu wani abu fa da ɗan adam yake buƙata a wurin Allah wanda rayuwarsa ba za ta tsaya ba sai da wannan abu da ya taɓa roƙon Allah kafin Allah ya bashi. Kyauta Allah yake bayarwa ko ba a roƙa ba? Yanzu ɗan adam yana buƙatar abinci. Ai baka taɓa jin ranar da aka yi addu'a ko annabawa ko wani annabi ya ce Allah muna jin yunwa sai aka fara kawo abinci ba. A'a, tun kafin ɗan adam ya zo sai da aka ajiye abincin. Duk abin da Allah ya san rayuwa ba za ta yi ba sai da shi, sai da Allah ya samar da shi kafin ya kawo ɗan adam. Shi yasa a cikin duniya akwai abinci kafin annabi Adam ya sauko. A cikin duniya akwai dabbobi kafin annabi Adam ya sauko. Tunda Allah ya halicce su saboda Adamu da ‘ya'yansa ne, to ba za a jira sai Adamu ya zo ya nema kafin a bashi. Shi ne ma'anar inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ubangiji mai tausasawa ne gare ku, ya san me kuke buƙata sai ya samar muku tun kafin ma ku buƙata, sai dai kawai ku gan shi a wadace. Sannan ba taɓa samun ranar da duk da yawan ɗan adam da ake haifa a duniya, da yawan population ɗin ɗan adam, ba taɓa samun ranar da dabbobi suka kasa ba. Ko an taɓa samun lokaci? Sai dai ragwancin ku akan kiwon su ya sa ku sai kun nema a wurin waɗansu, amma ba wai saboda babu su ba. Saboda daidai lokacin da ku kuke nema ba kwa da shi, a wani wuri kuma ya musu yawa sai sun kawo ku. Ashe akwai a duniya. Don haka yawan buƙatar ɗan adam, yanzu wannan ubangijin da gwargwado yadda yake ƙara population ɗin ɗan adam, gwargwado yadda yake ƙara population ɗin dabbobi, ai inna rabbakum la ra'ufur rahim. To shine ma'anar inna rabbakum la ra'ufur rahim. Sai Allah ya ce wal khayla. Bayan ya halicci wanda ma sai ya halitta muku dawakai. Al khayl ismul jins ne.
La mufrada lahu bil lafzi. In an ce dawakai, in an ce alkhayl, to baya da ba sunansa da jam'i ne, baya da mufrad daga cikin shi, kamar annisa babu ƙwaya ɗaya. To shi ma alkhayl dawakai ake nufi. In an ce ƙwaya ɗayansa sai dai ka ce alhisan ko alfaras. Wal khayla wal bighal. Al bighal jam'i ne na al baghl idan namiji ne, al baghla idan mace ce. Al bighal su ne jam'in su, su ne alfadarai. Wal hamir shi kuma jam'i ne na alhimar. Alhimar shi ne jaki. Idan suna da yawa shi ne alhamir. To sai Allah ya ce wal khayla dawakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da kuma jakai. Ya halice su litarkabuha don ku hau, wazina kuma don ku yi ado, ku yi kawa. Sai Allah ya fara da dawakai saboda mutane sun fi sha'awarsu sama da jakuna. Sannan amfanin da suke wa ɗan adam ya fi amfanin da jaki ke yi, sai Allah ya fara da shi. Sai Allah ya ƙare da jaki saboda ya ɗan fi ƙasƙanci ko da a wurin ɗan adam. Sai Allah ya sa albighala a tsakiya, da annahu yatawalladu min alkhairi wal hamir, saboda shi dawakai da jakai su suke haifar da shi tare, shi yasa aka sa shi a tsakiya. Idan aka samu namijin doki ya yi tarayya da tamatar jaka, sai su haifi alfadari. Ko a samu namijin jaki ya yi tarayya da tamatar godiya, sai su haifi alfadari. To shi yasa Allah ya sa shi a tsakiya, saboda su biyun ne suka samar da shi. Shi ne albiqar. Allah ya ce ya muku wannan litarkabuha don ku hau, kuma lalle kuna hawa, wazira kuma don ku yi ado. Ƙarshen adon ɗan adam idan ya kai makura, inda yana da wannan wadata, to yana so a ce yana da doki da zai hau ya kilisa. Shi yasa sarkin da ya gawurta ma shi ne sarkin da ya fi kowa iya hawa. Shi yasa Allah ya faɗe shi ce wazina, ƙarshen ado kuma adon da ba a taɓa daina yayinsa. Tun ran da Allah ya halicci doki ya zama abun ado da ƙawa idan ɗan adam zai hau, kuma har yau kuma ila an yarita Allahul arda wa man alaiha. Duk motar da aka yi a duniya sai an daina yayinta, yadda in ka hauta za a ce wannan ba, amma doki ba zai taɓa daina yayi ba. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Haka amfanin da waɗannan dabbobin da dawakai da jakuna da kuma su da kuma alfadarai ɗin, dukkan su amfanin su ba za su taɓa samun lokacin da za su zama outdated ɗan adam ya daina amfani da su ba, sai dai wani daga cikin ɓangaren amfanin a samu wani abu da zai iya ɗauke su, amma ba za a daina amfani da su gaba ɗaya ba. Kai in baka buƙatar su, akwai wani kuma yana buƙatar su, kamar yadda kai da ka bar su ka ɗauki wani abu, wani kuma baya buƙatar wancan abu, su yake buƙata. Saboda akwai motar ka da kake ji cewa ta fi maka jaki, idan ka ɗauke ta ka kai ta wani wuri, ko kunna ta aka yi ba za ta tashi ba, in ko an kunna ba za ta iya tafiya ba, jaki yake buƙata. Haka kuma dawakai, haka kuma alfadarai. Shine wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, don ku hausu. Wa zinatan, wannan mansubun ne saboda maf'ulun ne li ajali, bi ma'ana wal zina, kuma saboda ku yi ado da su. A can baya Allah ya ce lakum fiha jamal, nan kuma ya ce wa zina, ado, wancan ma ado. Wancan jamal din ba a jikinka yake ba, a cikin dabbobin yake, shi yasa ba a ce zina ba. In suka fito shine suke ba da sha'awa, shine jama'a. Wannan kuma kai ne kake da adon idan ka hau, shi yasa aka ce wa zina. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma bayan waɗannan Allah yana halittar abin da ku ba ku sani. Wannan wa yakhluqu ma la ta'lamun, malamai na da magabata suka yi ta ƙoƙarin fassara shi, kowa da gwargwadon abin da ya zo masana menene abin da Allah ke halitta wanda ba ku sani ba. Waɗansu kamar al-Imam Tabari, Ibn Jarir Yake cewa Allah yana halittar abubuwa da ku ba ku sani ba, wanda idon ku ba zai iya gani ba, sai ce abubuwan cikin aljanna da abubuwan cikin wuta, sai dai a baku labari. Shine wa yakhluqu ma la ta'lamu. Waɗansu kamar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi suka ce ana nufin abubuwan da ba ka iya ganin su sai ka buɗe ko sai ka ci, kamar tsutsa a cikin dabino ko a cikin goro ko wani ƙwaro da yake cikin wani abu a ɓoye. Allah ya halicci kayansa, kai baka sani ta ina ya shigo cikin dabinon nan, a ciki Allah ya halicce shi. To Allah da yake iya halitta daga zaƙin dabino ya fitar da tsutsa a ciki, abun mamaki ne sama da dawakan naku. Shi ne wayan kudu kuma na ta'ala. To kun san da wannan dokin, amma sai aka yi tsutsa, sai ya ka buɗe ta shiga, ka sa waken ka ka bari haka, babu alamar ƙwaro a cikin abin ba ya a ciki Allah ya waɗansu malaman zamanin nan kamar Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di, kamar Sheikh Abdulrahman Shafi'i, a cikin Al-Tahrir wa Tanwir, dukansu sai suka ce abu da ku yan zamanin kenan Allah yana gaya musu, inda Allah ya ce musu zai halicci mota, zai halicci shi kuma Allah yana magana da mutane da abin da za su gane. Aliyu Abu Bakar yana cewa hadithu nas ma ya'rifu. Nuna kan Allah wa rasul sun ya karyata Allah, karyata manzon Allah. Inda a zamanin su za a ce za a yi wata halittar da za ta hawa ku tashi sama, za su ce karya kake. Sai Allah ya kira. A nan wurin ne waɗansu malamai suka ce abun mamaki game da Ubangiji bai ƙare ba kuma ba zai ƙare ba, sai dai ɗan adam ya ƙare, abubuwan mamakin ba su ƙare ba. Ya zuwa yanzu iya abin da muka sani shine tafiya a sararin samaniya da tafiya akan ruwa da tafiya akan tudu akan ƙasa. Ba mu san wata tafiyar ba banda wannan. Allah zai iya yin wani abu da mu ma a yanzu in aka gan mu muna yi sai a ce ƙauyanci ne, ai aka yi jirgin sama. Wa yakhluqu ma la ta'lamun ne. Akwai abubuwa na mutanen da inda za ka ga da wanda ya hau shi wanda abu ne wani ya hau ya taka sama shi iya iya da kuma lokacin ana gani ya kai ya isa. Yanzu ma shi wanda zai ɗauki adadin mutane ƙasa da 1,000. To nan gaba kuma kasan yaya za a yi da hore wa ɗan adam? Wani zai iya cewa to waɗannan ɗin ma Allah ya halitta. Ai a ganin sa an san making kaza ko wani da wani su ne suka fara inventing. To bari a ga maka yadda Allah ya halitta. Mutum na farko da ya fara hawa doki, kuna da labarinsa? Wa ya gaya masa cewa wannan abu hawa ilhama ce, basira ce Allah ya bashi, kawai sai ce bari ya gwada hawa, sai ya kuma hawa. Ai yadda ya ga doki a lokacin, ai haka ya ga saniya. Me yasa ya gane cewa saniya sai dai a yi duka da ita, amma ba za a hawa a riƙa tafiye-tafiye? Sai ya doki ya riƙa yin tafiye-tafiye jaki da raƙumi, amma kuma bai zaɓi cewa saniya da sauran su ba. Sannan yadda yake ganin saniya a cikin gida, ai ta yi a waje kuma ya ga bauna, bai sa ta tafi gwada ya yi abin da yake da saniya da ita ba? Wa ya gaya wa ɗan adam wannan? To Ubangiji da ya shiryar da ɗan adam ya gane cewa wannan bishiyar da ya gani za a iya ɗebowa a yi miya da ita, waccan bishiyar kuma idan aka ci ganyen ta mutuwa za a yi. Ubangijin da ya gano wannan ganyen ba na ci ba ne, idan an yi ciwo ne za a yi magani da shi.
Waye ya gaya wa ɗan adam ya ai Allah ne shi da ɗan adam ya gane ba ka shi shigar da ɗan adam ke jirgin da tashi sama. Kuma yadda za ka gane cewa Allah ne ya halitta shine da ya halicci doki sai ya yi shi gangarinsa, sai ce ɗauka ka hau haka. Amma da ya zo yin mota sai ce na ajiye ƙarfe a cikin ƙasa, ka ɗebo ƙarfen nawa ne. Na ajiye wani ɓangare da tsakuwa, ka ɗauka a yi sarrafa shi zai zama gilas, sai kai wani wuri gilas, wani wuri ƙarfe, duk kayan nawa ne. Na ajiye kuma wani abu da za a iya narka shi ya zama darma, ya zama aluminium, a haɗa da shi za a yi inji. Na haɗa wani abu kuma a jikin bishiya, ka ciro zai fito da ruwa, ka mai da shi roba, da shi za a yi kaya. Duk Ubangiji ne ya nuna wa ɗan adam wannan, kuma ɗan adam ɗin ya gano akwai wani abu a jikin mota da ɗan adam ne ya samar da sana'in, ba kayan Allah ya ɗiba ba.
Wa yakhluqu ma la ta'lamun, ashe duk kayan Allah.
Kuma ubangijin da ya gaya wa ɗan adam ɗin farko ka ɗauki kaza ka haɗa kaza ka haɗa kaza zai zama kaza, ashe duk falalar ta koma gare shi ba ga ɗan adam ɗin ba. Wa ya gaya wa ɗan adam cewa ƙarfe kaza irin wanda aka yi kaci zai iya tashi sama, ƙarfe kaza kuma zai iya zauna a ƙasa? Ai irin ƙarfen da ake yin mota ba shi ne irin ƙarfen da ake jirgin sama ba. To wannan shi ne wanda zai kaddara ba hada shi ya kaddara za a iya abu, sai shi ya ɗan adam cewa ga yadda za ka yi. Inda ba Ubangiji ne koya masa ba, ai ya mutu ba zai taɓa iya ba. Shi yasa mutanen da da Allah bai koya musu ba sai bar su a haka, sai bari sai mutanen yanzu. Mutanen yanzu ba akwai abun da bai koya musu ba sai ɗan gaba. Wa ya khluqu ma la ta'lamu. Shekara 50 baya da suka wuce, inda za a ce wa mutum ɗan adam zai kai lokacin da baya buƙatar sai ya kira wani a tarho, baya buƙatar sai kawai zai iya ɗaukar abu ya sa a cikin aljihunsa ya ciro ya kira wani kuma ya magana da shi yana ganin sa, ɗan adam ɗin lokacin da ya ce ƙarya nake. Sannan wannan shi kuma yake shekara 30 da suka wuce, inda za a gaya ma ɗan adam cewa intanet zai zama irin yadda yanzu ya zama, mutum zai ce wannan anya. Shekara 20 da suka wuce kuma a gaya maka akan social media, duk ɗan adam zai iya karyatawa. To Allah da ya halicci komi sai ya sa ɗan adam ɗin zamani kaza ya gane yadda zai yi amfani da shi. Wannan bai yana cikin waya tafiya da doki ake tafiya, da wane ne ake sauƙi. Su a wurin ba sa ganin wahalar saboda iya abin
wa ya kudu kuma za ta haɗa sai ci gaba da abin da yake so.
Ai ba wai in an gama duniya shi kenan Allah ya gama komi ba. A Allah Maɗaukakin sarki madawwami ne, bai da farko bai da ƙarshe. Ku da kuka yi farko za ku yi ƙarshe, a lokacin da kuka yi ƙarshe lokacin wasu kuma suka fara. Ai kuma kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akhari, ai kuma an fara ku ne bayan wasu sun gama, kuma za ku gama a fara wasu. Duk yana cikin waya kuruku. Dan adam sai ke cewa to me ka mana? Ai ya kamata kai ma ka faɗi me kai. Duk wanda ya zo yana neman wani abu a wurinka na alfarma, kai ma kana neman wani abu muƙabil din haka. To shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yake nuna maka shi ba fa alfarma yake nema ba. Ana da amfanoni da muke samu daga dabbobi, amfani na tattalin arziki, amfani na abinci, amfani na abin sha, amfani na tufafi, amfani na abubuwan amfani kamar jakuna da takalma da fatunsu, amfani na abubuwa da yawa na harkar magani. A nan shine menene hukuncin cin doki? Al-Imamu Malik ibn Anas shi da Al-Imamu Abu Hanifa sun bi ra'ayin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas wajen ganin cewa bai halatta ba a ci doki, kamar yadda bai halatta a ci. Ai yana da dalili ko? Mazhabar al-Imam Shafi'i da mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal su kuma suka bi ra'ayin dukkan sauran sahabbai da sauran tabi'ai da sauran manya-manyan malamai wajen ganin cewa ya halatta a ci doki, amma daga cikin ni'imominsa ya muku don ku ci. To da ya kawo ayar waɗansu abubuwan daban, ba yana nufi su kuma kar ku ci ba, yana nufi su kuma ga irin ni'imar su shine na hawa, amma ba yana nufi kuma bai halatta a ci ba. Da wannan dalilin da yasa sai suka ci ya halatta a ci doki, abin nan awaki da tumaki. An fahimta? Suka ce idan ka ce wannan ayar.
Ta keɓe doki ta ce a hau, don haka bai halatta a ci ba. To su ma a cikin waccan ayar da aka ce wal khinzir, Allah ya haramta muku cin mushe, ya haramta muku cin jini, ya haramta muku kuma naman alade. Shin a jikin alade naman kaɗai aka haramta, ba a haramta kitsensa ba? To ai manzan, to ai da ijma'in malamai haramun ne kitsen, haramun ne jinin, amma Allah suna jin yunwa, ba su da abin da za su ci, su kama abun hawan su suka yanka. An fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne ku ci naman jakin gida, haramun ne ku ci alfadari, sai ce masu doki suna iya ci. Shine ma'anan warakasa fil faras, sai yayi rangwame akan masu doki suna iya cin kayansu. Wannan doki daban, waɗannan kuma daban. Shi yasa har daga cikin malaman Malikiya kamar Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, bayan ya kawo waɗannan sabanin, sai ce babu wani dalili a cikin mazhabar mu, dalili yana kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk nisan ka a Malikiya baka kai Imam Al-Qurtubi ba, doki halal ne a ci. To amma malamai suna ce amma babu lada a cin doki. Don haka kar wani ya ce sunna ne cin doki saboda mun ja hadisi, sai ce zai ci doki don ya samu lada. Babu ladan ko kwabo, kamar yadda babu don ka ci akuya wani kuma.